Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkan ku da wannan lokaci, barkan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Matsatsibi, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan dai kuna biye da mu a shirin da ya gabata, kun je da Sarki Azmir ya sa gasa tsakanin Yalisa da kuma Masharila akan sharaɗin cewa duk wanda ta ɗauko takobin ita ce za ta zama jagora a tafiyar su Jafaru. Mun gaya muku cewa Gulzum ya matso kusa da Jafaru ya ce, kai shegen duniya, amma fa ka iya tsaya, duk fa saboda kai ake wannan tataɓurzar. Yanzu kai a ganin ka wace ce za ta samu nasara cikin su? To nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Jafaru ya dubi Gulzum ya murmushi a karo na farko tun bayan da suka fara haɗuwa. Ya ce, babu shakka wanda za ta yi nasara sai mai rabo. Gulzum ya dariya sannan ya ce, to a kafa so ta samu nasara cikin su? Da su biyan nake so su samu nasara, amma an so samu ne na fi ƙaunar Masharila ta nasara. Ko da jin wannan batu sai Gulzum ya turɓune fuska, ya ce da Jafaru, amma dai baka da mutunci, duk irin san da Elisa ta nuna maka da irin taimakon da taimaka wajen ɗauko kundin tsatsuba duk ka manta, ka yi watsi da shi kenan. Ka fi son wannan wadda ta zo ita daga baya ba ma mun sha wahala tun kafin mu haɗu da ita. Ko da jin haka sai Jafaru shi ma ya turɓune fuska, ya ce, kai fa na gane ɗan baƙin ciki ne, inda ka san dalilin da ya sa na fi son Masharila ta ci wannan gasa da ba ka faɗa haka ba. Cikin tsananin fushi Gulzum ya dunƙule hannunsa ya ɗaga sama da niyyar zai daki Jafaru kawai, sai kuma ya fasa, ya kama haƙi da cizon labbansa yana cikin tsananin fushi. Shi ko Jafaru ko ya zo bai yi ba, sai ya murmushi kawai na mai kau da kansa da kallon Gulzum, yana cewa, mai hana ka tatsile ni? Ai da kayan nadama irin wadda baka taɓa yin kamata ba a duniya. Duk da cewa Gulzum yana cikin tsananin fushi, bai san sa da dariya ta ƙwace masa ba saboda mamakin wannan batu na Jafaru. Ba wani abu ne ba shi mamaki ba face tunanin shi wace irin nadama ce zai yi bayan ya kashe wannan banzan Jafaru, wanda ba zai iya tsinana masa komai a cikin wannan tafiya da suke yi ba. Hasali ma shine ya jefa su cikin dukkan wata masifa da bala'i na kundin tsatsuba, kuma duk wani bala'i da suka shiga Jafaru ba ya iya tsinana musu komai face ya ƙaro musu wani ma. Gulzum ya ƙudurce a ransa cewa duk ranar da suka gama kundin tsatsuba sai ya tambayi Jafaru shin wace irin nadama zai yi idan ya kashe shi. Amma yanzu ka ci albarkacin Yalisa, na san idan na kashe ka ta rasa masoyi kenan har abada, kuma ba za ta taɓa yafe min ba, ƙarshe ma ta halaka ni. Gulzum ya faɗi haka cikin alamun takaici, yayin da Jafaru shi kuma ya ce da shi, to me zai hana ka kashe ni, ita ma kuma ka kashe ta? Kaga shi kenan babu wata fargaba a tattare da kai, tunda yanzu tsahi baya tasiri sai ƙarfin dantse. Gulzum ya sake murmushi a karo na biyu, ya ce, kai yaro ne, abinda na hango baka yi saka hango shi ba. Yanzu idan na kashe ku ai na rasa abokan tafiya, ni kaɗai zan ci gaba da shan azabobin kundin tsatsuba. Kaga kuwa ai an ce mutuwar yawa kaka ce. Haka kuma ni na san in dai na kashe Elisa komai daren daɗewa sai mahaifinta ya ɗauki fansa a kaina. Kai ni fa ba wawa bane, ina da hankali na, duk abin da zan yi sai na yi tunanin abin da zai faru kafin na aikata shi. A can ɓangaren sai Elisa kuwa, lokacin da Elisa ta gama Sharila na neman jeho ta ƙasa, sai ta yi amfani da ɗaya ƙafarta ta doke fuskar Masharila. Ko da Masharila ta ji raɗaɗi har a saman fuskarta, sai ta saki ƙafar Elisa. Cikin sauri Elisa ta ci gaba da ƙoƙarin hawa saman kejin don ta isa inda takobin nan take a rataye. Yayin da Masharila ta ɗaga kanta sama ta ga Elisa ta mata nisa sosai, sai hankalinta ya dugunzuma ainin. Ba zato ba tsammani sai aka ga Masharila ta daka tsalle sama, ta bar kan kejin ba tare da ta taka kafafunta ba, tamkar 'yan birinya haka ta daka tsalle. Al'amarin da ya ba mutane mamaki kenan. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ta ta iske Elisa, nan fa suka kace mai da sabon faɗa, wannan na naushin wannan, wannan na naushin wannan. A haka suka yi ta bugun juna da hannu da ƙafa, sai da suka shafe rabin sa'a suna wannan gumurzu. Ya zama na cewa sun galabaita ainin. Ana cikin haka ne Elisa ta subuto ƙasa. Ko daga nan haka sai Jafaru ya kurma uban ihu cikin firgici, dan ya tabbatar da cewa muddin ta faɗo ƙasa daga nisan saman nan to ba lalle bane ta rayu. Tun daga wannan lokacin Jafaru ya rinƙa rintse idanunsa ya fara kuka, amma bisa ga mamakinsa sai ji gaba ɗaya fada ta yi tsit, tamkar babu wani abu mai motsi a cikinta.
Cikin hanzari Jafar ya buɗe idanunsa, kawai sai ya ga Gulzum a cikin kejin, kuma Elisa na shimfiɗa saman tafin hannunsa. Ashe mamakin zafin naman Gulzum ne ya sa jama'a suka yi tsit. Kafin Elisa ta faɗo ƙasa, ya riga ya banke ƙofar kejin, ya ɓalle ta ya shiga, sannan ya tara hannayensa ta faɗo a kai. Nan take fa fada ta rutse da shewa gami da tafi, ana yi wa Gulzum jinjina. Ita kuma Sharila tuni ta ɗauko takobin har ta sauko ƙasa. Kuma lokaci guda suka fito daga kejin gaba ɗayansu. Sarki Azmir ya miƙe da kan karagarsa, ya tari Masharila ya karɓi takobin, sannan ya ja ta zuwa wata kujera da ke dab da karagarsa ya zaunar da ita. Sa'ilin nan shi ma ya zauna. Zaman sai ke da wuya ya dubi sauran jama'ar fadar, ya ce, ya ku jama'a, ku sani cewa a halin yanzu Masharila ta ci gasa, don haka ta warware gardamar da ke tsakaninsu da Elisa. Tabbas a halin yanzu ta samu damar sanar da mu hikimar da ke ranta, wacce ita ce za ta zama mun samu nasara akan maƙiyanmu. Kuma idan muka yi amfani da hikimar aka dace, za ta shugabanci su Jafaru yayin da za su ci gaba da tafiyarsu. Ya ke Masharila, yanzu ke muke sauraro, sai ki sanar da mu wannan hikima taki. Ko da Sarki Azbir ya zo na azancensa, sai fada ta sake yin tsit a karo na biyu. Kowa ya kasa kunne, aka kura Masharila idanu. Ita kuma Elisa wadda ke zaune a gefe kusa da Jafaru, sai hararan Masharila take. Zuciyarta na ta farfasa, ji take kamar ta miƙe ta je ta rufe ta da duka. Masharila ta gyara murya sannan ta ce, hanyar da ta dace ta samun nasara akan mutanen Galbasa, kamar yadda kuka sani cewa makami ba tasiri a jikinsu, haka kuma wuta ba ta ƙona su. Wato dai a taƙaice ba sa mutuwa ko mai aka yi musu. To ga ta dabara guda ɗaya. Ina so a ƙera kibiyoyin ƙarfe masu kaurin bishiya kuma masu tsini da nauyi. Wannan kibiya za a ringa harba ta daga cikin akwatin ƙarfe mai kama da na'ura. Ina son ƙarshen kibiyar kuma ya kasance dunkulallen ƙarfe mai faɗi da surar faranti. Na tabbata idan aka harbi mutanen Galbasa da wannan kibiyar, za ta fasa kirajensu ta bullo ta bayansu. Idan aka yi haka, to ba za su iya zaro wannan kibiyar daga jikinsu ba, saboda kaurinta da kuma nauyinta. Kun ga daga sannan sai mu dinga jarraba hanyoyin halaka su har mu dace, tunda ba za su iya guduwa ba, balle ma su yi ƙoƙarin ƙwatar kansu. Ko da Masharila ta zo na azancanta, sai mamaki ya kama kowa da ke cikin fadar, har ko da Sarki Azmir. Fadar ta sake yin tsit, aka rasa wanda zai ce ƙala. Kowa sai tunanin wannan al'amari yake a cikin zuciyarsa. Ita kanta Elisa duk da cewa tana ada da Masharila, sai da jikinta ya sanyi, don ta tabbata cewa hakika Masharila ta zo da babbar hikima. Sarki Azmir ya miƙe tsaye yana tafi, yana kaiwa da komowa a gaban Masharila. Sannan ya tsaya cak ya fuskance ta sosai ya ce, ya ke Masharila, hakika kin zo da babbar dabara. To amma fa ki sani cewa ba na zaton maƙerana suna da hikimar da za su ƙera wannan kibiya da kuma na'ura harba ta cikin kwanaki 3 kacal da suka rage mana. Ko da jin wannan batu sai Masharila sai murmushi ta ce, abin da nake so da kai kawai ya kai wannan sarki, ka sa a kai ni maƙerar taku a sanar da maƙeran cewa duk umarnin da na basu shi za su bi. Ba na son ko kaɗan a min gardama, zan yi kuma aiki da su ne dare da rana. Sarki Azmir ya ce wannan ai mai sauƙi ne. Nan take aka kira wani mutum mai suna Karfan, wanda shine sarkin maƙera a garin, aka haɗa shi da Masharila, kuma aka umarce shi da ya tafi da ita can maƙerar. Jafar ya dubi Masharila ya ce, ina neman wata alfarma guda da gare ki. Alfarma ku ita ce da ki amince in bi ku ni da Elisa da kuma Gulzum, domin mu ga irin hikimarki da kuma fasaharki. Masharila ta yi murmushi sannan ta ce, wannan ba matsala ba ce. Ai dama bai kamata a ce ba ku ga komai da idon ku ba. Babu mamaki mu samu basirar kare kanmu idan muka ƙara faɗa cikin wata masifar albarkacin wannan basira ta. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Karfan ya wuce gaba, Jafar, Elisa da Gulzum suka biyo shi a baya. Bayan fitarsu daga cikin fadar, sai da suka yi tafiya mai nisan rabin zango sannan suka isa bakin wata kullallen rijiya. Da zuwa sai Karfan ya zaro wata kuba daga cikin aljihunsa ya buɗe rijiyar. Kawai sai suka ga ashe mata takala ce a ciki. Kai tsaye Karfan ya sanya ƙafafuwansa a ciki, ya kutsa kai ba tare da fargaba komai ba. Su masu Jafaru sai suka rufa masa baya. Ko da suka ga an ƙure mata takalar, sai suka tsinci kansu a cikin wani babban sabon gari wanda ya ninka inda fadar Sarki Azibir take sau uku. Babu komai a cikin wannan gari face makera da kayan kira. Ga jama'a nan fululu, Amma babu guda ɗaya mai zaman banza a cikinsu. Kowa ka gani a cikinsu aikin ƙira yake yi, mazansu da matansu, yaransu da manyansu. Lokacin da Karfan ya fuskanci cewa su Jafaru sun zama 'yan ƙauye domin banda kalle-kalle da al'ajabi babu abin da suke, sai ya kyalkyale da dariya ya dube su ya ce, ina mai muku maraba da shigowa babban birnin ƙiranmu. Ku sani cewa fiye da shekaru 2000 baya haka wannan birni yake kullum dare da rana, kuma babu wani kalar ƙarfe da babu a cikinsa. A cikin nan kuma muna iya sarrafa shi zuwa duk abin da muke so a duniya. Nan fa suka ta shiga sako-sako, lungu-lungu, gida-gida, suna kalle-kallen kayayyaki iri-iri har da masu ɗimbin tarihi. Bayan sun gama kewaya ne Masharila ta sa aka kawo mata tawada da alƙalami da kuma takarda. Nan take ta zana tasawirar ƙaton mashin ɗin nan da kuma na'urar harba shi. A wannan lokaci gaba ɗayan manyan maƙeran mafiya basira sun kewaye ta. Ko da suka ga tasawirar sai suka kiɗime saboda tsananin mamaki. Nan fa kowanne daga cikinsu ya shiga faɗin albarkacin bakinsa. Wani ya ce zai iya ƙera ta nan da wata 2. Ita ko wannan na'urar babu wanda ya ce zai iya ƙera ta nan da kwanaki 3. Yayin da hayaniyar maƙeran nan ta yawaita, sai Karfan ya daka musu tsawa tare da cewa kowa ya shiru. Sannan aka yi tsit ya ci gaba da cewa, ya ku mutanen birnin Ƙira, ku sani cewa ban tara ku a nan don ku yi hayaniya ba ko don ku faɗi albarkacin bakinku, face ku bi umarnin wannan yarinya da kuke gani. Abin da nake so da ku shine duk wani umarni da Masharila ta baku to shi za ku bi. Karfan na gama bayaninsa sai ya juya ga Masharila ya ce, menene kuma abin yi? Ba tare da ta ce uffan ba, sai ta shiga ware maƙeran nan ta kasa su gida uku. Kaso na farko su ne mafiya basirar. Sai ta dube su ta ce, ku na zaɓa ku ƙera min na'urar harba kibiyar. Ina so ku haɗa basirar ku waje guda, kuma kada ku yi komai face abin da ne muku umarni. Masharila ta dubi kaso na biyu ta ce, ku kuma na zaɓe ku domin ku ne za ku ƙera min babbar kibiya, kuma ku yi amfani da dukkan umarnin da na baku. Ko kuma kaso na uku ba komai za ku yi ba, face ku yi amfani da ƙarafunan da na umarce ku ku yi amfani da su. Nan take ma Masharila ta fara zayyana musu irin ƙarfen da take buƙata da kuma irin kayan aikin da take so. Sai da ta lissafa ƙarafuna kala 340, sannan ta lissafa kayan aiki kala 764, al'amarin da ya matuƙar ɗaure kansu Jafarki. Suka yi ta mamakin aka yi Masharila ta san harkar ƙira haka. Kai ba ma su ba, su kansu maƙeran sun tsorata da al'amarin Masharila, domin wasu kayan aikin ma ba san su ba, ba su ma taɓa jin su ba sai a bakinta. Kuma ma ba sa gane umarnin da take ba su face ta yi musu cikakken bayani. Nan da nan kaso na uku suka bazama neman ƙarafa da kayan aiki. Ai kuwa rabin sa'a bata cika ba suka zo da dukkan kayan aikin da aka umarce su da su zo da su. Take Masharila ta shiga ba su umarni tare da nuna musu yadda za su sarrafa ƙarafan. A nan fa aiki yakan kama, masu aikin kibiya na yi, masu aikin na'ura harbin kibiya na yi. Haka dai aka ci gaba da aiki ba dare ba rana har tsawon kwana guda da wuni ɗaya. A sannan ne aka gama ƙera na'urar da kuma ƙira ƙartin kibiyoyin nan guda 5. Ko da maƙeran nan da su Jafaru suka duba waɗannan abubuwa da aka ƙera, sai suka ruɗe da shewa, aka ɗaga Masharila sama ana mai mata jinjina. Ko da juyo shewarsu sai sarki Azbir da sauran jama'a gari suka rugo zuwa birnin Ƙira don su gane idanunsa abin da ke faruwa. Kowa ya zo ya ga kibiyoyin nan guda 5 da na'urar harba su, sai ya tura zai cika da tsantsan mamaki, ya kuma zama cikakken ɗan ƙauye, domin na'urar babba ce ainin, kuma a take za ta iya ɗana gaba ɗaya kibiyoyin guda 5 a jikinta. A jikin na'ura akwai wani kwarkwaro wanda ake wana shi, yana nan naɗe da wata igiya wanda da ita ce ake taɓe kibiyoyin. Sannan akwai wata kunama a ƙasan kowace kibiya wadda da zarar mutum ya ja ta, take kibiyar za ta fita fu daga cikin wannan inji. Sarki Azbir ya dubi Masharila ya ce, ya ke wannan yarinya mai ɗimbin basira haka, hakika mun ga aikinki kuma aiki ya yi kyau. Mun gamsu da cewa wannan makami naki zai iya yin tasiri akan mutanen Galbasa. To amma a halin yanzu muna so a yi gwaji domin mu samu natsuwa a cikin zukatanmu. Ko da jin wannan batu sai Masharila ta murmushi. Ta ce a ɗauko kibiyoyin a aza su akan na'urar, kuma a ɗana su, kuma a fito da na'urar zuwa saman gari inda fadar sarki Azbir take. Nan fa ma'aikata suka karɓi wannan umarni. Kowace kibiya guda sai da mutum 50 majiya ƙarfi suka haɗu sannan suka iya ɗauko ta.
Da ƙyar kuma aka ɗora ta akan wannan ƙatuwar na'ura mai ƙafafun keken doki. Sannan aka kai zuwa fadar Sarki Azmir. Sai da aka zo tsakiyar fada sannan aka ajiye wannan na'ura. Masharila ta yi umarni kowa da kowa ya koma gefe guda. Sannan ta hau kan na'urar nan ta zauna bisa kanta. Ta saita wata ƙatuwar bishiya mai tsananin kaurin gaske da kuma tsayi, ta saka mata wannan kibiya guda. Tamkar tauraruwa mai wutsiya haka wannan kibiya ta fita burgu. Daga cikin wannan inji ta je ta samu tsakiyar bishiyar ta huda ta har sai da ta ɓullo ta can ƙarshen ta. Saboda ƙarfin harbi da kuma kaurin kibiyar, sai da bishiyar nan ta ɓaɓɓako daga ƙasa, jijiyoyinta suka tumɓuko waje ta faɗi ƙasa rigija. Nan fa jama'a suka ruga gaban bishiyar suna kallon abin al'ajabi. Sai da aka shafe sa'a 3 cir ana ƙoƙarin zare wannan ƙatuwar kibiyar daga jikin wannan bishiya. Da ƙyar da su ɗungoshi mutum 200 suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri guda inda suka zare wannan kibiya. Suna gama zare ta bishiyar tare tattake. Ko daga nan haka sai gaba ɗaya mutanen suka ruɗe da shewa da farin ciki. Ita kuma Masharila da ke zaune a kan na'urar sai murmushin murna take wa Sarki Azmir. Jafaru da Elisa da Gulzum kuwa duk sun kasa rufe bakunansu don tsananin mamaki game da wannan al'amari na Masharila. Ana cikin wannan hali ne kawai sai aka ga wata gagarumar guguwa ta taso daga sama. Ko da jin wannan guguwa sai gaba ɗaya gari ya hargitse. Jama'a suka fara guje-guje da iface-iface. Shi kansa Sarki Azmir wurgiye da hular sarautarsa ya cika wandonsa da iska. Cikin hanzari Masharila da Elisa da Jafar da Gulzum suka ɗaga kawunansu sama, aka sai suka yi arba da su. Ba wasu wane face mutanen Sarki Galbasa, waɗanda suka kasance mutum biyu kacal. A rayuwar Gulzum ta duniya tun da yake bai taɓa ganin ɗan adam mai zuwa irin waɗannan mutane ba, domin ko girmansu ya kai girma. Suna da manyan fuka-fukai tamkar jemagu masu tsananin ƙwari, don da zarar sun bugi ginin gidaje da fuka-fukan nasu sai dai ka ji ginin yana rushewa. Kuma ko iskar bakunansu suka horo sai kaga ta kwashi mutane sama ta ɗaɗa su da jikin ginin. Mutanen sun kasance da siffofin mata, suna da dogayen gashi da kuma cikakken ƙirji, sannan kuma suna da zankala-zankalan hannaye da kuma farauta waɗanda suka ƙara musu muni ainin. Haka kuma haƙoransu zabtara-zabtara ne, tsininsu kamar allura. In ko suka fara ɗauki ɗaiɗai sai kaga sun cafko mutum kamar kare ya ɗauki kyanwa. Da zarar kuma sun kafa haƙoransu a wuyan mutum sai dai ka ji sun zuƙe jininsa shikenan. Ko daga nan abin da ke faruwa sai Jafar, Elisa da Gulzum suka ruga kan na'urar nan inda Masharila take zaune. Ita kwana ma tuntuni ta fara ƙoƙarin saita su da kibiyoyi. Ko da mutanen Galbasa suka hango wannan na'ura wadda Masharila ke kanta, kuma suka fahimci manufarsu, sai suka rinka hura musu iskar bakunansu da ƙarfi. Saboda ƙarfin iskar sai na'urar ta fara katantanwa. Take iskar bakin nasu ta wurgi da Masharila da Jafaru da kuma Elisa, ta maka su da jikin bango. Nan da nan suka faɗo ƙasa sumammu. Gulzum ne kawai ya rage akan na'urar, kuma shi ma ba da yana da ƙarfi ba kuma ya riƙe ta gam, da tuni iskar nan ta yi wance kali da shi. Masu sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Matsatsibi, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Wannan ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.